Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan babbar tasha tamu mai albarka, wato Amore na Goma TV. Wanda a yau kuma za mu yi tsayuwar gwamin jaki, mai nutso, mai ninƙaya, mai tsayuwar gwamin jaki dangane da kawo muku rahoto da wane ne Abdulaziz Adam Maituraka. Mutane da yawa dai suna jin ana kiran Alhaji Abdulaziz Adamu Maituraka da ke cikin jihar Katsinan Dikko ɗakin kara kunya gare mu ba dai tsoro ba. Alhaji Abdulaziz Maituraka dai shahararren ɗan kasuwa ne kuma gogagge a harkar kasuwanci, wanda ya daɗe yana gwagwarmaya a cikin harkar kasuwanci. Ya shahara wurin yin kasuwancinsa ne a wurin sayen gidaje da saida gidaje da sayen filaye da saida filaye da kuma harkar man fetur ɗin da yake yi. Bayan haka kuma yana da abokan arzika da dama a cikin jihar Katsina, waɗanda cikin amininsa kuma abokinsa ubangidansa, wato Alhaji Sani Ɗanlami, ɗan majalisar jihar Katsina mai wakiltar mazaɓar jihar Katsina, wanda shi ma gogagge ne a harkar siyasa, inda yake ba jihar Katsina da kuma sauran ƙasa baki ɗaya gudunmuwa dubu bisa dubu. Shi ma dai Sani Ɗanlamin ya yi zagaye biyu ne a majalisar tarayya wadda yake wakiltar jihar Katsina. Hakan kuma Alhaji Abdulaziz Adam Maituraka ya tsunduma cikin harkar siyasa, inda babu ji babu gani ya dage tuƙuru tun lokacin Barista Ibrahim Shehu Shema. Shi dai Ibrahim Shehu Sheman tsohon gwamnan jihar Katsina ne wanda aka haifa ranar 22 ga watan Satumba 1952. Inda Ibrahim Shehu Shema ɗin dai ya anshi mulkinsa na farar hula zagaye na uku a wurin ubangidansa, wato Alhaji Umaru Musa 'Yar'adua mai rasuwa, da fatan Allah Ubangiji ya yafe masa. Ya anshi mulki wurin Umaru Musa 'Yar'adua ne a ranar 29 ga watan Satumba 2007, wanda ya zagaye har sau biyu, wato shekara 8, inda ya kammala aikinsa ranar 29 ga watan Mayu shekara ta 2015. Kuma duka waɗannan shekaru guda 8 ɗin an yi su ne tare da Alhaji Abdulaziz Adam Maituraka tare da tsohon gwamnan jihar Katsina Barista Ibrahim Shehu Shema. Ganin yadda Barista Ibrahim Shehu Shema ɗin ke jin daɗin aiki da Aziz Adam Maituraka, ya sanya duk inda za ya da wani abu yake miƙa masa cewa ga ya nan ya kulan masa da wani ɓangare dangane da daɗin aikin da yake ji tare da shi Abdulaziz Maituraka. Kudancin Najeriya suka ba shi sarauta wadda ake kira da ta Ija Igala. Bayan kammala wa'adinsa na shekara 8 a mulkin jihar Katsina ne sai inda aka kuma zo aka sake rattaba zaɓe, inda Alhaji Aminu Bello Masari ya karɓa. Shi ma dai Alhaji Aminu Bello Masari haifaffen jihar Katsina ne a yankin Ƙafur. An haifi Alhaji Aminu Bello Masari ne ranar 29 ga watan Mayu 1950, inda ya fara aikinsa a matsayinsa na gwamnan jihar Katsina ranar 29 ga watan Mayun 2015. Inda lokacin da yana tafiya a cikin mulkin nasa na wanda yake yin gwamnan jihar Katsina, baya da wani babban yaron da ya wuce Alhaji Abdulaziz Adam Maituraka. Ganin irin gudunmuwar da yake badawa tun lokacin da yana cikin jam'iyyar PDP ya kawowa yanzu lokacin da ya shiga jam'iyyar APC. Ganin irin gudunmuwar da yake badawa dubu bisa dubu ya wuce ɗari bisa ɗari, shine Bello Masari ya jawo shi ya ce wannan abokin aiki ne, ba za mu bar shi ba domin zai kawo ma gwamnatinmu ci gaba 100%. Inda ya lura da aikin Alhaji Abdulaziz Adam Maituraka. Daga nan ne kuma aka ɗora da shi cikin jam'iyyar ta APC tare da Alhaji Aminu Bello Masari Dallatin ƙasar Hausa. Inda ya ce mashi zo ka kama mana mu ci gaba da yi. Inda a cikin duk ƙananan yaransa da kuma manyan yaransa waɗanda yake gudanar da mulkin jihar Katsina, babu wanda yake jin daɗin aikata aiki da shi kamar Alhaji Abdulaziz Adam Maituraka. Ganin irin hoɓɓasan da yake yi ne Aminu Bello Masari ya ɗauko shi ya ba shi muƙamin SA, wato muƙamin da ke wayar da kan al'umma dangane da mulkin Aminu Bello Masari da yake gudana a jihar Katsina. Inda Alhaji Abdulaziz Adam Maituraka bai tsaya a cikin jihar Katsina kaɗai ba wurin wayar da kawunan al'umma, yana bi saƙo lungu inda ya ga mutane ba su fahimci abin da gwamnatin Najeriya ke yi ba, yake ƙara wayantar da kawunansu. Ganin aikin da yake yi ɗin ne hoɓɓasa Aminu Bello Masari ƙara jin daɗin aiki da shi, ya zamto duk inda za su tafi ƙafa ta ƙafar shi.
A nan ne Alhaji Abdulaziz Mai Turaka ɗin kuma ya dage wurin taimakon 'yan uwa da abokan arzika, inda suka haɗa da almajirai da 'yan gudun hijira da matasa da ke cikin unguwa da matasan da ba ma cikin unguwar suke ba. Haka Alhaji Abdulaziz Mai Turaka ke taimakawa, musamman in aka ce maka watan samun lada, watan alfarma ya zo, wato watan Ramadan. Haka dai ya dage da taimakon al'umma a cikin mulkin Dallatin Katsina, wato Malam Aminu Bello Masari. Haka dai Alhaji Abdulaziz Adam Mai Turaka ya dage babu dare babu rana wajen wayantar da kan al'umma da taimakon al'umma, da inda aka ji wani mutum ya shiga halin buƙatar taimako yakan yin ƙoƙarin isa gare shi domin ya ga ya taimaka masa. Dama dai kun san Allah ya ce duk mai taimakon ɗan adam ɗinsa wanda ya halitta, to ni ma ba zan bar shi haka ba, in ji Ubangiji. Bayan kammala shekaru 8 da aka yi tare da shi a cikin jihar Katsina wurin wa'adin gwamnatin Aminu Bello Masari, inda suka kawo ma jihar Katsina ayyukan yi ga matasa da al'umma da taimakon al'umma dangane da wutar lantarki da ruwan famfo da kuma gyaran hanyoyi da shimfiɗa sabbin titunan da aka yi, wanda ya haɗa da sabbin hanyoyin ƙasa ɗin da aka yi wa, inda ta fito ta miƙe ta fuka-fukai. Daga nan wuraren kuma sai ya cilla ya zuwa babban birnin tarayya na jihar Abuja, inda a nan ne ya samu babban aiki, inda ya dage aikin shi ne ya ja masa tun wanda ya fara yi tun daga lokacin Barista Ibrahim Shehu Shema, aka kwashe shekara 8 ana gudanar da aikin gwamnatin jihar Katsina da shi. Sannan kuma Aminu Bello Masari ya riƙe shi, shi ma ya ƙara rattaba shekara 8 da shi a cikin jihar Katsina wurin gudanar da mulkin jihar Katsina, inda Aminu Bello Masari ya tafi da Abdulaziz Adam Mai Turaka. Bayan fa an kammala waɗannan ayyukan ne aka nutsa babban birnin tarayya Abuja, inda ya samu babban aikin shi, ƙafar shi tana nan tana yawo kinsa a babban birnin tarayya Abuja, kuma ya ci gaba da gudanar da aikinsa kamar yadda ya saba. Shi dai dama kun riga kun san shi baya da ganda gurin aiki, in aka ce maka an ba shi aiki to sai inda ƙarfinsa ya ƙare akan gudanar da aikinsa dangane da gaskiya, ko da kuwa zai ɓata da kowa. Kuma idan muka dawo a nan cikin jihar Katsina kuma an ga sunansa a cikin wani jerin sunayen membobin da ke kula da babban kwamitin kula da harkokin tsara birane na jihar Katsina. To ita dai Allah Ubangiji ya sanya dai in aka ce maka kai kana da rabo, to duk inda ka tsoma kafar ka sai Allah Ubangiji ya kawo rabonka. Dama dai an ce duk wanda ya riƙe gaskiya yana tare da Allah, duk inda ya je Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala zai taimake shi. To haka dai Alhaji Abdulaziz Adam Mai Turaka ya riƙe gaskiya da aiki da gaskiya da taimakon al'umma babu dare babu rana, kuma Allah ke taimakonsa wurin aikinsa. Gashi yanzu ya samu babban rabo da ke birnin tarayya Abuja, inda ake masa fatan cewa daga nan wuraren ma zai ƙara yin sama. Idan yau ne zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, wato Amore na Goma TV, don Allah ka daure ka dangwala mana alamar subscribe, ka dangwala alamar ƙararrawa, domin da mun saki sabon shiri za ka ji mun sanar da kai. Da fatan Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ka taimaki dukkan musulmi waɗanda suke da lafiya, Allah ka ƙara masa lafiya, wanda ba su da lafiya Allah Ubangiji ka ba su lafiya da abin da lafiya za ta ci gaba.